Sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Duniyar Marubuta. Shirin Duniyar Marubuta shiri ne da ya saba kawo muku daɗaɗɗen littattafanmu na Hausa masu faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa, tare da ni Aishatu Badamasi Ahmad. A yau za mu tashi a cikin wani sabon littafi mai suna Gidan Aro. Cikin ƙwarewa da sanin makamar aikinta, budurwar mai kimanin shekaru 29 ta ci gaba da kwararo bayanai tana mai nuni da farin allo wanda hasken ƙwan wutar projector ya haske sa. Ko ba a faɗa maka ba, za ka fahimci cewa cikin ɗakin gudanar da binciken manya-manyan laifuka suke, musamman a irin laifin da ya shafi kisan kai, fyaɗe, garkuwa da mutane da sauransu. Hoton wani matashi ne na'urar ta hasko, kwance yake a ƙasa tamkar bai numfashi, ga dukkan alamu babu rai tattare da shi. Ko'ina na wajen a kewaye ne da doguwar igiya mai launin ruwan ɗorawa, a jikin igiyar an rubuta "Restricted Area" da manyan baƙi. Budurwar ta ƙura ma hoton idanu wanda ya bayyana babban gabansa, kasancewar da na'urar projector ake hasko hoton. Ta matso sosai tana mai rage girman idanunta tana kallon hoton. A hankali take furta, da hannun hagu ya riƙe bindigar, direction ɗin da bindigar ta kalla bai kamata harsashi ya sami ƙirjinsa direct ba. Ya kamata harsashin ya huda ribs ɗinsa kafin ya ratsa cikin ƙirjinsa in dai har da hannun da aka samu bindigar a ciki ya yi harbin. Wani matashi mai kimanin shekaru 32 ya taso yana ƙarasowa kusanta, wanda shi ma ɗaya ne daga cikin 'yan sanda masu gudanar da bincike da suke zaune a madaidaicin zauren gudanar da binciken. Hannayensa saƙale cikin aljihun wandonsa, idanunsa ga hoton yake furta, "Well done, Agent Malika. But wani hanzari ba gudu ba. Ba ki tunanin idan mutumin nan ya kasance bahago zai iya karkata hannunsa har harsashin ta iso daidai tsakiyar ƙirjinsa ta huda sa?" Karkatowa Malika tai tana duban wanda ya yi maganar kafin ta ɗan taɓa baki ta ce, "Ba ni da tabbacin, Inspector Asad, amma haka nake tunani." Bata kai aya ba wata murya ta katse su da faɗin, "Oh, shut up." Gaba ɗaya suka juyo suna dubansa. Kusan tun shigowarsa ɗakin kansa a ƙasa yana aikin murza zoben da ke maƙale a ɗan yatsarsa guda, wanda yin hakan kusan ɗabi'arsa ce, musamman idan yana nazarin bincike. Ya ɗago kai yana duban su, kallon da yake sanya ta duburburcewa ta rasa mai take ciki, tunaninta duk suka sukurkuce. Shi ya jefe ta da shi kafin ya ce, "Tunani kike yi ko kuwa kin tabbatar?" Kasa furta komai ta yi, sai yin ƙasa da idanunta ta yi. Hannayensa biyu saƙale cikin aljihun wandon jeans ɗinsa, yana tsaye gabanta yana iya hango tsakiyar kanta saboda ratan tsawon da ke tsakaninsu. Cikin muryarsa da yake tsananin kashe mata jiki laƙwas wanda yake sanya ta losing kanta gaba ɗaya, ya soma furta, "We are investigating a murder here, in case you forget. There nothing like you don't. Everything here must be known. You must know I want result and not assumption, kin fahimta?" Ya ƙarashe yana kwanto da fuskarsa kusan tata, idanunsa da suke matuƙar firgita ta dab kusa da nata. A hankali take jinjina kai cikin yanayi na ɗan duburburcewa. "I'm sorry, Inspector Sir." "I don't need your apology. Just do your work correctly or else you will be kicked out of this team." Yanda yake maganar cikin tsananin zafin rai zaka fahimci ransa a matuƙar ɓace yake. Mutumin da ke tsaye gefen Malika ya ɗan girgiza kai kaɗan kafin ya ce, "But," katse sa yayi da faɗin, "What do you mean, but? You know me quite well, Asad. You know I hate incompetence and I easily get irritated by people like her around." Asad ya ɗan shafa kansa don ya san wane ne abokin nasa da kuma yanayin da yake ciki. "Mu'azzam, will you please calm down? I was only ask you to go easy on her." "Oh really, da gaske? Asad, I'm really being too strict. Let me remind you idan ka mance, Mutuwar ƙanwata muke bincike a nan, Asad. Ƙanwata was found dead tare da wannan ɗan ta'addan. And you asking me to go easy on her, my sister, Asad. My only sister, an kashe ta. In a cold-blooded murder, someone murdered her, Asad. Sannan na kasa aiwatar da komai domin waɗanda suka kashe ta su biya abin da suka aikata. Tell me, a haka ne kake ce min na natsu? A haka ne kake ce min I should calm down and go easy on her, Asad? Ya ƙarshe cikin tsananin ɗaga murya, gashin jikinsa na kuma mimmiƙewa. Ɗakin yayi shiru, sai hucin fitar numfashin Mu'azzam kake ji. Cikin rarrabewar kalma yake ci gaba da furta, "If she is not competent enough to work with this team, the door is widely open." Cikin zafin nama Asad ya katse sa da faɗin, "But then we'll know killed your sister is dead to he committed suicide after he killed your sister, Mu'azzam." Ya ƙarasa jikin ƙaton allon ya shiga nunawa faɗin, "Look, look here, look at the suspect. Ya kashe kanshi bayan ya kashe ta. Bindiga ɗaya ya yi amfani da shi. Ga fingerprint ɗinsa nan a jikin bindigar. An samu duk iyaka binciken da za a yi, an yi, Mu'azzam, but still babu wani abin da yake canzawa. Until now we could figure out anything out sabida ba mu da wani dalili ko hujja. Amsa ɗaya muke samu a ƙarshe shine mutumin nan kashe kansa yayi bayan ya kashe Ikram. Sannan ina ga ya kamata mu saki mutumin nan da ke tsare cikin interrogation. Babu amfanin detaining ɗinsa a nan." Wani irin duba yake ma Asad da idanunsa da suka gama rinewa. Lokaci guda yake jinjina kai kafin ya miƙa hannu saman tebur ɗin da ke gefensa ya ɗauko ƙaramar bindiga pistol. Cikin tsananin huci yake furta, "I pray to you all that man I don't kill him, someone kill him." Ya yi maganar yana pointing ɗin Asad da bindigar, zuciyarsa na kuma tafarfasa. Malika kame baki ta yi, idanu a warwaje take duban Asad da Mu'azzam.
To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai Allah ya kai mu za ku je mu da ci gaban littafin. Amma kafin sannan, a madadin ni Aishatu Badamasi Ahmad da na shirya shirin kuma na gabatar har ya zo gare ku, da tallafin Lami Sumayya Murtala, Fa'ida TV, fa'ida ta kowa, nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya.